Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Na ji daɗi shine gari. Hakika jama'a suna yabawa da ayyukan masu inganci daga kamfanin Matapop. Katafaren kamfanin Matapop suna sai da data mai kyau, katin kiran waya na kowane irin network. Matapop suna biyan kuɗin lantarki, TV subscription da dai sauransu. Daɗin daɗawa, Matapop suna mai da katin waya kuɗi, wato airtime to cash. Buɗe maku website a cikin sauƙi da rahusa da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. To saura da ni kawai, ku garzaya Play Store domin ku sauke manhajar Matapop a cikin wayoyinku na Android, ku ci gaba da kwasa garabasa. Za ku ce dama sun faɗa mani. Matapop manhaja mai inganci. Domin tuntuɓa sai ku kira lambar waya kamar haka: 08130016094. Matapop suna gaba, saura na biye da su.
Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, rashin sani ya fi dare duhu, kashi na 16 na marubuciya Ummi Khairat. Ko sallama bai yi wa kowa ba ta baba don ya ba shi haushi ya ficewarsa zuwa sashensu. Falon shiru ba kowa aka ba haske sosai, alamun ita ma ta kwanta kenan. Ɗakin sai ya shige ransa ba daɗi, ta wani ɓangaren kuwa farin ciki ne don ganin yadda Hajiya Babba ke sharar hawaye haka ta kasa cewa komai, alamun ta kai makura wajen ɓacin rai kenan. A can falon baba kuwa shi ma Baffa sallama ya musu ya fice zuwa sashensa da ke can da nisa, don wasu ɗauka suke ma ba a cikin gidan fat ɗin yake ba saboda nisansa zuwa na baba. Shiga falo shiru falon sai tashin ajiyar zuciyar Hajiya Babba. Ɗagowa ta yi za ta yi magana sai kuma idanunta suka sauka a kan Anna da Nuriya da suka zuba tagumi suna bin kowa da kallo. Wata shegiyar Rarara Hajiya ta watsa musu da ta sa Anna janye idonta daga kansu ta fara yunƙurin tashi. Haka ita ma Nuriya ganin Anna na miƙewa ita ma sai ta tashi. Sallama suka yi wa baba suka wuce simi-simi suka fita. Sai da ta ja tsaki kafin ta mai da hankali kan baba don da zafi-zafi za ta tafi da komai, in ba haka ba kuwa yaron nan da yake da ya sa mata ciwon zuciya. Ban ji ka yi maganar tariyar yarinyar nan ba Alhaji, ka san fa yadda aka yi auren nan, in ba dagewa aka yi ba ka auren zai lalace, don ka san dama ba son ta yake yi ba, ni kuma ba zan zuba ido ya ƙare rayuwarsa da yarinyar da ba mu san asalinta ba, ko banza gwara Shuraiha mun san iyayenta, mun san sana'arsu, don hatta wasu daga cikin 'yan uwansu na sani, ga yarinya akwai tarbiyya ga girmama na gaba, amma ya kaci. Numfasawa Baba ya kafin cikin sanyin da ya yi saboda hayaniyar da bai fiye so ba yanzu kam sai ya fara kansa zai fara ciwo ta nan wajen kamshi Abu Aulad ya gado. Ba matsala, zan sa a gyara site ɗin da ke gefen nasa sai ta tare ko nan da zuwa sati ɗaya ne. Kallon shi ta ce, Alhaji, har sati ɗaya bai yi yawa ba kuwa? To shi kenan, nan da zuwa kwana 3 ai na san yayi ko? Ta ce sosai ma, Allah ya ƙara buɗi. Kaga sai in sanar da iyayenta don su tanadi komai. Bai ce mata komai ba sai limshe ido da ya yi don kansa da ke ɗan ciwo. Ganin hakan ya sa Hajiya miƙewa don ba ita ce da girki ba dama. Amarya ce wadda yau kwana 3 kenan ba su haɗu ba. Ta dai ji wai ta faɗa kan hannunta ta karye, don haka ta je jinya gidanta. Ita kuwa yau ba za ta zauna da Alhaji ba don tana buƙatar su tattauna da 'ya'yanta kan abin da ke gabansu a yanzu. Amma ana yanzu haka za mu zuba ido mun tashi a babu babu tsuntsu ba tarko? Yanzu ana nufin in zuba ido in kalli yaya Abdin da nake matuƙar so zaune da wasu matan da babu ni a ciki? Haba Anna, kin ga kallon da Hajiya ta yi mana yau? Da ni matar yaya Abdu ce ta isa ta kalle ni haka? Kalli dai yanzu yadda ya shigarwa matarsa faɗa. Wayyo ni Nuriya na shiga uku. Nuriya ta faɗa tana fashewa da kuka.
Wanda tunda suka dawo sashen su dama abin da take yi kenan kuka. Bar kira min shiga uku, kin ji ko? Ba zan ga shiga ko ɗaya ba balle uku insha Allah. In ta san wata ai ba ta san wata ba ita Hajiyar, mu zuba ni da ita mu ga wa zai yi nasara. Wancan karan ma fa da kika ce Anna kuma ita ɗin ta yi nasara don gashi ta aura masa waccan shegiyar mai goshi kamar jirgi ya doso tasha. Wannan karan kuma ki zuba ido ki kalli yadda zan buga wasan. Kin san yadda aka yi tun farko ya auri 'yar uwarki Nafisatu? To shi ma tsari na ne yanzu ma kuma zai aure ki ko bai so ba. Rungume Anna ta yi tana ‘yar dariyar farin ciki ta ce, "Na gode Anna ta, Allah ya ba mu sa'a, in ya aure ni har Makka zan sa ya kai ki, don ni ba irin yaya Nafisa ba ce." Allah ya yarda ɗiyar arziki, ni dama na san ke ɗin ba irin ta ba ce, don ita ta cika sanyin jiki da nawa. Nan suka ci gaba da hirarsu kamar ba su da wata damuwa, yayin da Anna ke ta sake-saken neman mafita a ranta. Can ɓangaren Hajiya da 'ya'yanta kuwa sashen ta suka yi masauki cikin babban falonta da ya laƙume set ɗin kujeru biyu. Ita dai Nadiya har lokacin sharar hawaye take, lokaci zuwa lokaci, don ba kaɗan ba ta ji ciwon maganganun da Abu Aulad ya faɗa mata. Hakan ya sa ta ƙudiri niyyar ba da goyon baya kan dukkan wani tsari na Hajiya wajen fafutukar ƙwatar masu 'yanci. Shi wannan shashashan har yanzu bai san me duniya take ciki ba, da an yi magana ya ce so, son banza son wofi, kai a yanzu an gaya maka akwai wani so bayan son kuɗi? Ai kuɗi su ne rayuwa malam, In ba su kuma babu rayuwa, haka ba wanda zai kalle ka har ko ita da kake iƙirarin kana so ɗin. Duk fafutukar da nake yi domin ku nake yi, musamman ma kai, in aka samu nasara za ka ɗaukaka ka shahara har fiye da yadda ya yi suna, haka ma 'yan uwanka za su fi ƙarfin wulaƙancin namiji da duk wani cutarwa. Don haka nake son ku bani hankalinku da tunaninku, mu haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi abokan gabarmu da ba kowa ba ne face Abdallah. Ni dama kin san tuntuni ina bayan ki akan komai, waɗannan biyun ne ke neman ba mu matsala, musamman ma Karim, don gara Nadiya ita kawai shiga cikin sha'anin ne ba ta yi. Sumayya ta faɗa tana duba Nadiya da idanunta suka yi wa jawur kamar an watsa mata barkono. Yanzu kuma ina ciki ai Sumayya. Ina goyon bayan duk wani tsarin Hajiya, don haka ba ku da matsala yanzu da ni. Nadiya ta faɗa tana jan hanci. Muskutawa Hajiya ta yi cikin jin daɗin yadda 'ya'yan nata yanzu duk suka hau kan hanya. Ato gwara dai ki san ciwon kanki yanzu fa, jibi maganganun da yaron nan ya yi, da akwai baƙo a wajen ya kike ganin za a ɗauki maganar? Don haka ba za mu bar abin da ya yi a banza ba, dole a bi miki kadin hakan. Ita ma kuma matar tasa sai ta raina kanta, bari dai yarinyar can ta tare. Me ya haɗa tariyarta da tsarin mu Hajiya? Buɗar baki ta ce, ai kuwa ita take da alaƙa da tsarinmu, don dole muna buƙatar makusanci gare shi sosai wanda ba kowa ba ne face matarsa. Aikinmu zai fara ne daga zarar ta tare, za mu dinga samun bayanai daga wajenta, shige da ficensa, yanayin kasuwancinsa, takardun kadarorinsa da dai sauransu. Sosai suka gamsu da kalamai da hangen Hajiyar, su ma kuma suka ci gaba da tattaunawa tare da ƙulla mugayen nufinsu. A hankali ta sauko daga kan gadon tana addu'ar bacci wadda Manzon Allah ya koyar. Miƙa ta yi a hankali sannan ta sauke tare da nufar toilet don yin alwala. Ta daɗe tana addu'a cikin sujjada da kuma bayan ta idar kukanta take kaiwa wajen da za ta sami magani, musamman yanzu da matsalar ta suka ƙaru, don ta tabbatar wannan auren da aka yi masa ba iya shi kaɗai zai zame wa matsala ba har da ita. Ba ta san wace yarinyar da ake batun an aura masa ɗin ba, sai dai ta san tun da ta biyo ta ɓangaren Hajiya mutunci kam sai in Allah ne tana da rabo.
Kwana 2 da ta yi cikin gidan sosai ta fahimci matar ba ta son wata kalma da ta danganci mutunci. Ba ta san wata kalma da ta danganci mutunci ba ko kaɗan. Haka ma kuma 'ya'yanta da duk sun gwada mata hali ta gani. Namijin ne kawai shi kuma ba abin da ya haɗa ta da shi, balle ta ga nashi kalar rashin darajar. Sallayar ta ninke tare da maida ta inda ya kamata. Kana ta shiga ayyukan gida kamar yadda ta saba. Tana gamawa ta shiga hidimar ɗora breakfast. Shi ma ta jera, sannan a gurguje ta shiga ta tashi 'yan biyu ta yi musu wanka tare da shirya su, ta bar su kan su yi sallah, ita ma ta shiga nata wankan. Cikin gogaggun uniform ɗinta set uku ta ɗau ɗaya ta zura tare da jawo ash and black kimono ta ɗora a kan kayan. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, haka kuma zagayayyar fuskar ta ta fito sosai. Bata ga su Ifti a ɗakin ba, ta san sun fita falo ne, don haka ta ɗau jakarta da za ta tafi da ita. Kalar sulban takalmin ƙafarta wedge ne mai fuskar slippers. Kamar yadda ta yi hasashe kuma falon ta same su zaune a kan sofa, Ifti kwance kan cinyar Ifti. Don har yanzu jikinta ba wani ƙwari sosai. Zama ta yi gefen su, ta ɗau Ifti tana ta maida ta kan cinyarta tare da duban Ifti. "Maza je ki kira Daddy ya zo mu yi breakfast." Tashi yarinyar ta yi zuwa ɗakin daddyn nasu, daidai yana buɗe ƙofar zai fito. Murmushi ya sake mata tare da tsugunawa ya buɗe mata hannunsa ta shige jikinsa ya miƙe da ita. "Good morning, Daddy," ya ce. "Good morning, babyn Daddy. Ina fatan kin tashi lafiya." Ta ce, "Lafiya lau, Daddy, amma Ifti fa ba ta da lafiya." "Subhanallah, me ya same ta? Tana ina?" Ya tambaya a ruɗe don kwana ukun da suka yi tare ba ƙaramin shiga ransa yaran suka yi ba. Tun bare ma Ifti, don ita ta fi shige masa, ita Ifti ya fahimci yarinyar mamanta ce. "Zazzaɓi ne, Daddy, tana wajen mama a falo." Falon ya shiga takawa yana ƙarasawa kuwa idanunsa suka sauka a kansu lokacin suna zaune a kan sofa. Salma rungume da Ifti a ƙirjinta. Sauke Ifti ya yi ya ƙarasa gaban Salman tare da duƙawa ya sa hannu ya cire Ifti a jikinta, sannan ya nemi waje ya zauna ɗauke da ita ya shiga tattaɓa jikinta ko zai ji zafi, sai dai babu, sai ɗan ɗumi wanda normal ne a jikin kowa. Sannan Angel yake ji? A hankali ta ba shi amsa da "Lafiya lau, Daddy, good morning." "Ta ci abinci ne?" Ya tambayi Salma. Kallonsa Salma ta yi jin abin da ya faɗa, sai da ta ga hankalinsa da idonsa baya kanta, yana ga Ifti ne, kamar ta yi masa shiru, sai kuma ta ba shi amsa, "Dama kai muke jira mu je mu ci." Bai ce komai ba ya tashi zuwa dining ɗauke da yarinyar a ƙirjinsa. Kujera ya sa ƙafa ya ja ya zauna, ita ma ya gyara mata zama kan cinyarsa. Ita ma Salma miƙewa ta yi tare da riƙe hannun Ifti suka ƙarasa dining ɗin, ta ja mata kujera ta zauna sannan ta shiga serving ɗinsu. A hankali yake bawa Ifti shi ma yana ci, don yau Salma bata jira ya bata umarnin ɗanɗanawa ba, tun kafin ta zuba wa kowa ta yi spoon uku a gabansa sannan ta zuba masa, ta zuba wa kanta haɗe da Ifti. Ita ma kan cinyarta ta ɗora Ifti tana bata tana ci har suka gama. Sun riga su Abu Aulad gamawa saboda rarrashi da lallaɓa Iftihal ɗin yadda za ta zauna ta ci abincin. Ba kaɗan ba girma da darajarsa suka ƙara idanun Salma ganin irin kulawar da yake ba wa ‘yarta. Aka ce mai da kulawar da yake ba wa ‘yarta ba kaɗan ba ne. A kafaɗa ya saɓa Iftihal tare da ɗaukar basket ɗinta ya yi waje, ita ma su ma suka rufa masa baya hannunta riƙe da na Ibtisam. Ɗayan kuma basket ɗin Ifti ɗin ne a handbag. Ita ta rufe part ɗin don shiyar sun ɗan yi nisa, ita ma ɗaukan Ibtisam ɗin ta yi Don kar yarinyar ta ji ba daɗi, duk da ma ba ruwanta, amma dai ai 'yan biyu ne. Mugun tsaki Sumayya da ta fito za ta tafi wajen aiki ta saki kafin tafi bayansa da an dai yi asara, duk jiji da kai da taƙama da dukiya aka ƙare a bazawara mai 'ya'ya biyu, mijinta ce kawai. Bai ko kalle ta ba balle ya nuna ya san tana yi, don ita sam ya san ba ta ƙi a zauna a yi ta hayaniya ba, shi kuma sam hakan ba ɗabi'arsa ba ce, wanda yake yi ma yanzu kure shi suka yi. Bayan motar ya buɗe ya sa FT ɗin tare da basket ɗinta, daidai lokacin da Salma suka ƙaraso ya karɓi Ibti hannunta, ita ma ya sa ta, sannan ya rufe ya zagaya waye ya buɗe ma Salma seat ɗin gaba. Wani dindirin haka ta ji lamarin a ranta, yau ita ake buɗe wa mota, kuma ma wai Mr. Gamji ke buɗe mata, lallai Allah mai iko. Shiga mu je mana. Da sauri ta dawo hayyacinta jin maganarsa cikin kunnenta. Shiga ta shiga, shi kuma ya maida ƙofar ya rufe, sannan ya koma nasa ya koma side ɗin na direba ya shiga. Mamaki take yi ganin shi zai tuƙa a motar da kansa, abinda ta san ko shi direba ke kai shi ofis. Dan banda ranar da suka je ba garin ba muni ba taɓa ganin ya yi tuƙi da kansa ba tunda take a kamfanin. A hankali ya kunna motar tare da yin addu'ar shiga abin hawa, kana ya juya ta suka nufi gate. Tun kan su ƙarasa aka buɗe masa ƙofar, don haka yana zuwa ya fice tare da hawa kan titi. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana.